Turƙashi. To fa, wannan shi ake cewa dara ta ci gida kenan, wato faɗa da aljani babu daɗi. Tuni dai wasu jami'an 'yan sanda a cikin jihar Abuja yadda suka tare shugaban masu cin hanci da rashawa a faɗin Najeriya gaba ɗaya domin ya ba su cin hanci ba tare da sun sani ba. Kamar yadda ya bayyana da bakin shi, ya bayyana cewa yadda 'yan sanda suka tilastawa shugaban yaƙi da rashawa na Najeriya bayar da cin hanci, ko yana so ko kuwa da baya so, sai da ba da wannan cin hancin, amma fa su ma daga ƙarshe sun gane kuransu. Kamar yadda BBC ta raɗo wannan labari, ta bayyana cewa wani abu mai kama da almara, amma kuma da gaske ne ya faru. An daɗe 'yan Najeriya na kokawa game da ƙazantar ayyukan rashawa a ma'aikatu da hukumomin gwamnati, kuma hukumar 'yan sanda ta kasance ɗaya daga cikin wanda ko da yaushe ake nunawa cewa sun fi kowa cin hanci tare da karɓar rashawa a koda yaushe. Kamar yadda Malam Bahaushe ya bayyana cewa rana dubu ta ɓarawo, kwana ɗaya tak ta mai kaya. A wannan karon shugaban hukumar yaƙi da rashawa tare da laifuka makamantan haka na ICPC na Najeriya, wato Musa Aliyu, ya faɗa hannun wasu jami'an 'yan sanda a birnin jihar Abuja wanda suka buƙaci ya ba su kuɗi bayan zargin shi da laifin karya doka. Wato kuma da ƙarshe ya ɗauki kuɗi kusan kimanin naira 50,000 ya ba su, inda ya bayyana cewa ya ciro wannan kuɗi ne a cikin POS domin lokacin ma ba shi da cash. Amma kan 'yan sandan nan suka tilasta mai ya je ciro kuɗi a POS, ya ɗauki naira 50,000 ya ba su, sannan suka bar shi ya wuce. Wannan shi ake kira da cewa rashin sani ya fi dare duhu. Wato idan ƙaddara ta faɗo ma lokaci ɗaya za ka yi ta yin abinka, amma lokaci ɗaya za ka shiga hannu. Sun ɗau tsawon lokaci mai bi suna aikata irin wannan abu. Kuma sannan a faɗin Najeriya dama ana kokawa da 'yan sanda game da karɓar cin hanci da rashawa da kuma aikata laifuka makamantan haka. Inda dai da ƙarshe sun je sun aikata abin da za su yi da na sani, kuma dai tuni wannan jami'i ya sa dukkaninsu aka nemo su, sannan aka gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suke aikatawa na tsawon lokaci, tare da sa dokar cewa za a binciki dukkanin wani wanda suke aikata makamantar irin wannan laifi domin ga cewa an gurfanar da su a gaban kotu. Wato wannan shi ake cewa aiki ya fara ta kansu, kuma ce aiki ya biyo ta kansu. Maybe daman an jima ba a samu masu laifi ba, ko kuma dai ba a samun rahotanni daga al'umma bisa laifukan da ake musu, domin suna ganin cewa kuɗaɗen da ake karɓa da ɓata musu lokaci gwanda su bayar su ƙara gaba. Amma dai daga ƙarshe sun je sun kama shugaban masu neman cin hanci da rashawa, inda su da kansu suka kawo kansu da kansu gidan mutuwa, kuma da ƙarshe an ɗauki mummunan hukunci a kansu. Za mu iya bayyana cewa tabbas cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin abin da ya lalata gwamnatin Najeriya gaba ɗaya. Ba wai iya jami'an 'yan sanda ba, lauyoyi, gwamnatin, mutanen al'umma da kuma dukkanin wasu ƙananan hukumomi da ake cin hanci da rashawa. Wannan lamari ne wanda za mu iya bayyana cewa tabbas mun ji daɗin hukuncin nan da za a yi musu, kuma sannan ya kamata a ce a fara neman dukkanin wanda suke da cin hanci da rashawa, domin suna ɗaya daga cikin wanda suka daƙile Najeriya muke inda muke, muka kasa ci gaba a ƙasar tamu mai albarka.